Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon, barkanku da shigowa tashar UG Channel TV. A kamar yadda kuke gani, yan uwa musulmi, almajiran Said Ibrahim Zakzaki Hafizahullah na garin Katsina ne suka fito gagarumin muzahara nuna goyon bayan su ga ainihin al'ummar ƙasar Palestine.
Muna fatan masu kallon mu za ku ci gaba da bin mu domin ganin yadda ita wannan muzahara za ta kasance.
يوم تلقى الجمعان يا حراس إنا لله.
يوم تلقى الجمعان يا حراس إنا لله.
يوم تلقى الجمعان يا حراس إنا لله. بك يا الله متعالي
يا حراس إنا لله.
يا معز الأزلال
يا حراس إنا لله.
يا إمادي يا حولي ثبتنا في دين الله.
يوم تلقى الجمعان يا حراس إنا لله.
صل صلاة وسلاما
يا حراس إنا لله.
كاملة رب تماما
يا حراس إنا لله.
على رسول وإمامه وآله أولياء الله.
يوم تلقى الجمعان يا حراس إنا لله.
تهيا خاصة لإمامي
يا حراس إنا لله.
قائد أمة وزعيمي
يا حراس إنا لله.
شرف الدين الرحمن زكزك شيخ ولي الله.
يوم تلقى الجمعان يا حراس إنا لله.
تهيا خاصة لإمامي
يا حراس إنا لله.
قائد أمة وزعيمي
يا حراس إنا لله.
شرف الدين الرحمن زكزك شيخ ولي الله.
يوم تلقى الجمعان يا حراس إنا لله.
حرة جيش الرحمن
يا حراس إنا لله.
يوم تلقى الجمعان
يا حراس إنا لله.
ولنا إحدى الحسنين أو نصر في دين الله.
يوم تلقى الجمعان يا حراس إنا لله.
واسأل من رب ثبات
يا حراس إنا لله.
في عقب كل صلاة.
Sunana Binta Ma'aruf daga Mani.
Masha Allah, za ki yi ma mutane al'umma bayani akan abin da ya fito da ke a daidai wannan lokaci?
Abin da ya hito da mu, mun hito domin mu nuna ma al'umman musulmi da dukan duniya cewa muna goyon bayan Falasɗinawa masu kisa na zalunci, ba yaro ba babba ba jariri, ana ta kisan su.
To ko akwai dalilin da ya sanya ake wannan zalunci?
To zalunci dai abin da yasa ake yin dan su suna musulmai, ana yi masu zalunci ne saboda masallacin Ƙudus. Saboda an iske su a ƙasar ne kuma ana neman a an san masu masallacin, su kuma sun ƙi yadda da cewa su ba za a mamaye su ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Da farko muna son mu ji sunan.
Sunana Zakiya Musa.
Menene ya fito da ke a daidai wannan lokacin?
Na fito muzaharar Palestine domin nuna wa al'umma musulmi cewa su gane zaluncin da ake wa Falastinawa.
Sunana Amina Ilyasu.
Wane kira za ki yi ga sauran al'ummar musulmi ko al'ummar duniya ga baki ɗaya don yin wani yunƙuri akan taimaka masu waɗannan al'umma na ƙasar Falasɗinu?
Kiran da zan yi ga 'yan uwana musulmi gaba ɗaya, mu tashi tsaye kuma mu nuna cewa lallai mu musulmi ne. Wa'annan bayan Allah musulmi ne. Idan har za a yi masa abu ba mu ji a cikin mu ba, to lallai maganar manzon Allah za ta tabbata a gare mu cewa ba mu tare da shi. Mu fito mu nuna ma duniya, ko da ta irin wannan tafiya da muke yi ne, ko kuma ta social media, ko ma wani abu mai kama da haka, ko kai tsakaninka da iyalinka ka ɗaga ka gwada ma duniya, da kuma a jikinka cewa ka ji a zuciyarka cewa lallai wa'annan 'yan uwanka ne, kana tare da su. Shine kiran da zan yi ga 'yan uwa.
القدس القدس لنا، القدس لنا، القدس لنا.
Eh, za mu ba da jininmu Al-Qudus sana. Eh, za mu ba da jininmu Al-Qudus sana. Eh, za mu ba da kuɗinmu Al-Qudus sana. Eh, za mu ba da 'ya'yanmu Al-Qudus sana. Eh, Zakzaky ya kira mu Al-Qudus sana.
Allahu!
Labbaik ya Allahu.
Labbaik ya Rasulallah.
Labbaik ya Rasulallah.
Labbaik ya El-Zakzaky.
Labbaik ya El-Zakzaky.
Haihata minna zilla.
Haihata minna zilla.
Allahu Akbar. To alhamdulillahi kasiran ala kulli halin. Muna ƙara godewa Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai da ya kawo mu wannan lokaci, wannan rana, wannan lokaci mai tarin albarka, wato ranar Maulidin Sayyida Zainabul Kubra salamullahi alaiha. Gaskiya muna ƙara mu gode wa Allah cewa kam idan yadda mutane suka fahimta kamar ba mu taɓa ma fitowa dai haka akan Maulidin Sayyida Zainabul Kubra ba, mukan yi shi ne, muka takaita shi ne a zamantakewar mu da muke a cikin wuraren zama. Amma yanzu cikin ikon Allah da yardarsa abin ya faɗaɗa, abin ya koma ma kamar ya zama zone baki ɗaya, tunda ko ina sassan garin nan, sassan zone ɗinmu baki ɗaya, insha Allahu kowa ya riga ya hallara wannan wuri. Muna ƙara gode ma Allah mai kowa mai komai. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, zan gabatar da malamar da za ta bayyana mana wace ce Sayyida Zainabul Kubra salamullahi alaiha. Tafaddal mashkur bi salawati ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
To alhamdulillahi, muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya kawo mu wannan rana kamar yadda mai gabatarwa ta ce. Abu na farko, ba kowa ba ce Sayyida Zainabul Kubra, jika ce ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sayyida Zainab, kogin bayanin ta yana da yawa, idan aka jirmuka muna iya kwana ko mu yini ba a gama komi nata ba, saboda ta ba da gudunmuwa yadda yadda baka zato a gwagwarmaya ta tabbatar da addinin musulunci. Na farko, muna gode wa Allah maɗaukakin sarki da Allah ta'ala ya hore mu zukatanmu da lahiyarmu da rayukanmu da dogaro da wa'annan bayin Allah da suka sha wahala, suka ba da jininsu da rayukansu domin ganin addinin musulunci ya tabbata. Saboda haka mu ma Allah ta'ala ya hore mana, ya buɗe mana zukatanmu. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya buɗe mu, ya buɗe ma kowa sauran al'umman musulmi zukatansu domin gane gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sayyida Zainabul Kubra ta ba da gwagwarmaya wadda hiye da cewa yanzu duk ƙoƙarinka da tunaninka ba wanda ya santa ya san iyakar zurfafin abu da ta ba da, wanda bai santa ba bai san koma ita wace ce ba. To Sayyida Zainab, Allah ta'ala ya tsaga mata wata zuciya mai ƙarhi a cikin zukatanta, cewa wanda yanzu duniya gaba ɗaya cewa gane ta da saninta sai wanda Allah ta'ala ya taimaka kuma ya haskaka mai zuciya tai. Ita Sayyida Zainab ta yi tsaye ne a lokacin da zalunci ya yi yawa, ya zamana an zalunci duka ahalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ta ba da gagarumar taimako da gudunmuwa na ganin cewa yanzu wannan dakewar tata da ba da gudunmuwarta ita ce ta wanzu har mu muka tadda, har muka samu samun kanmu yanzu. Saboda haka yanzu Falasɗinawa daga wannan taimakon da suke samu da bayyana wannan baiwa Allah da dakewarta da alhormar sanin menene ita kuma wace ce ita. To saboda haka da wannan lamari ne Allah ta'ala ya sa mutanen duniyan nan gabaki ɗaya suka gane cewa Zainab ƙaƙƙarfan mace ce wadda cewa karya su sai wani abin da Allah ya kawo ba za ka iya ba ko gaba da baya. Saboda haka kafircin duniya da yake ganin cewa ya zo ko yana da ƙarfi, to insha Allahu ya zo ƙarshe. Wa'annan bayin Allah wa'anda muke gani sassa maza da mata, domin mun hito murna ta maulidin nan na Sayyida Zainabul Kubra. To mun hito ne domin jin daɗi da moriyanmu da cewa da hankulanmu da kwakwalenmu da Allah ta'ala ya hore mamu na ganin cewa mun tabbatar da mun samu tsayewa da digadiganmu da wannan Allah. Sannan kuma muna taya Falasɗinawa juyayi da abin da yake samuwarsu, ko muna masu addu'a da Allah ta'ala ya taimaka mamu, ya taimaka masu gabaki ɗaya. Allah ta'ala ya ruguzar da waɗannan kafiran duniya baki ɗaya. Allah ta'ala ya kawo ƙarshen su.
Allah Ta'ala ya hankaltar da al'ummar musulmi, ya falgar da ita. Allah ka taimaka mu, ka taimaki addininka. Allah ka taimaka ma Malam El-Zakzaky hafizahullahu. Allah Ta'ala ya bashi lahiya da mai ɗakin sa Malama Zina. Allah Ta'ala shi taimaka mu gabaki ɗaya. Dukkan wanda ya zo a wannan wuri, Allah Ta'ala ya maida shi gida lahiya. Allah Ta'ala ya taimaka mu, ya ba mu gudunmuwa, ya karfafar da mu albarkacin Sayyida Zahara salamullahi alaiha, albarkacin sahibul asar wa zaman, darajar ma'aikin Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah. To, kamar da yadda mai jawabi ta gama jawabi, ta gabatar da jawabinta, cewa kar mu manta Sayyida Zainab, tsayuwar Sayyida Zainab salamullahi alaiha ita ta kawo mu ga wannan yanayin. Saboda gaskiya idan da babu Sayyida Zainab, Sayyida Zainab da bata tsayi ba, to lallai da dukkan matan duniya da ba tsayi ba, kuma tarihi ma da ba a san menene aka aikata ba. Amma tsayuwar Sayyida Zainab salamullahi alaiha da dakewarta da juriyarta shi ya kawo mu har muka san mu su wane ne, muka san abin da aka yi iyalan gidan manzo, kuma muka goyi bayan iyalan gidan manzo. Kuma ko yanzu muna tare da iyalan gidan manzo. Dukkan abin da za a yi mana ko abin da aka yi malam a ƙasar nan, mun san cewa ba dan ko aka yi mashi ba, saboda manzon rahama, saboda kuma iyalan gidan manzo. Ko muna goyon bayan malam 100%, muna goyon bayan Falasɗinawa 100%. Duk wani abin da zai samu ƴan uwanmu musulmai, muna goyon bayan su, muna nuna ƙiyayyar mu. Malam Zakzaky shine ya nuna mana wannan turba, kuma shine ya ɗora mu akan haka.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Ya Allahu, ya Rahman, ya Rahim, ya Maliku, ya Qudus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabbiru, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Zul Jalali wal Ikram. Allahumma kun li waliyika Hujjatan bin Hasan salawatika alaihi wa ala abaihi fi hazihi sa'a wa fi kulli sa'a waliyan wa hafizan wa qa'idan wa nasiran wa dalilan wa aina hatta tuskinahu ardaka daw'a wa tumatta'ahu fiha dawila bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Free, free Palestine!
Free, free Palestine!
Free,